الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri, muna muku maraba da kasancewa tare da mu a cikin wannan karatu mai albarka, karatu na ƙoƙarin fito da muhimman ma'anoni na waɗannan surori na Alƙur'ani mai girma daga hizib 6 na ƙarshe a cikin Alƙur'ani. A karatuttukanmu da suka gabata mun yi karatu a cikin suratu Tabaraka da suratul Qalam da suratul Ma'arij. Duka waɗannan surori ne waɗanda suka sauka a garin Makka, kuma mun yi bayanai gwargwado akan abin da ya shafi muhimman fa'idoji wanda musulmi yake buƙatan su a rayuwarsa na yau da gobe. A yau da izinin Allah za mu tashi a cikin suratu Nuh. Wannan sura da take ba mu labari na annabin Allah subhanahu wa ta'ala, annabi Nuhu, da ƙoƙarin da ya yi da gwagwarmaya da ya yi da mutanensa a kan ƙoƙarin su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, kuma su biyayya a gare shi a matsayin shi na manzo na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Nuhu a cikin wannan sura ya ba da bayani akan hanyoyi daban-daban da ya bi na da'awa da salo daban-daban da ya bi, tun daga kira da daddare da kira da rana da zuwa ya musu wa'azi a asirce da kuma zuwa ya bayyana musu wa'azi a cikin kasuwanninsu da wurare da suke haɗuwa. Amma duka wannan bai ƙara ma al'ummarsa wani abu ba face ƙara yin nisa da ƙara wato ɓata daga sauraron wa'azi da kuma ƙoƙarin yin biyayya ga Allah. Bayan annabi Nuhu ya fuskanci wannan matsaloli, bai fasa ba, ya ci gaba da yin wa'azi. Yake faɗa ma al'ummarsa, yake ce musu su yi istighfari, su nemi gafaran Allah. Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Idan kuka yi istighfari, Allah subhanahu wata'ala zai yafe muku. A nan muka tsaya a wancan karatu da ya gabata. Yau za mu tashi a faɗin Allah yursilis sama'a alaikum midrara. Amma kafin mu ci gaba, kamar yadda muka saba, za mu tsaya mu ɗan saurari karatun waɗannan ayoyi masu albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Subhanahu wata'ala yake cewa yursilis sama'a alaikum midrara. Allah subhanahu wata'ala idan kuka nemi gafara, kuka yi istighfari, Allah zai yafe muku, kuma bayan ya yafe muku zai wato sakko muku da ruwan sama, sakkowa mai yawa. Za a rinka muku mamakon ruwan sama, za a rinka yin ruwan sama mai yawa ta yadda za ku zo ku samu tsirrai, ku yi shuka, kuma dabbobinku su samu ruwa da za su sha, kuma ku samu ruwa wanda za ku yi amfani da shi da bukatunku gaba ɗaya. Shine yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a bakin Annabi Nuhu, wato Allah subhanahu wata'ala bayan ya saukan muku da ruwan sama, zai kuma saukan muku ko kuma zai ƙara muku arziki da dukiya. Wa yumdidukum bi amwalin, zai ba ku dukiya mai yawa, wa banina, da abin da ya shafi 'ya'ya masu yawa zai ƙara muku, zai wato albarkace ku da abin da ya shafi 'ya'ya masu amfani. Wa yaj'al lakum jannatin, kuma Allah subhanahu wata'ala zai fitar muku da gonaki da abin da ya shafi lambu da wurare na shaƙatawa. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kuma Allah zai fitar muku da ruwa daban-daban na abin da ya shafi tafki ko kuma kogi ko kuma wato ruwa wanda zai iya taruwa a kowane irin wato wuri wanda za a iya amfani da shi. Wannan shine wa yaj'al lakum anhara. Annabi Nuhu yake cewa malakum la tarjuna lillahi wa qara, wai me ke damun ku ne ba kwa jin tsoron Allah? Me yasa ba kwa girmama Allah subhanahu wataala? Me yasa ba za ku koma zuwa ga Allah ba, ku rinka ganin girman shi, ku daina saba masa, ku daina wannan abubuwa da kuke yi na shirka? Annabi Nuhu yake kiran al'ummansa akan waɗannan abubuwa muhimmai. Wannan ke nuna maka cewa idan mutum ya tuba ya koma zuwa ga Allah, ba kawai Allah zai karɓi tubarsa ba ne kawai, a'a, Allah zai ƙara masa da wasu ni'imomi na rayuwa wanda zai samu sauƙi kuma ya samu jin daɗi wurin gudanar da al'amuransa na rayuwa. Wannan shine abin da Annabi Nuhu ya tunatar da al'ummansa, yake faɗa musu su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Duk da cewa kuma Allah ya halicce ku mataki bayan mataki, ai ya kamata a ce ku ji tsoron shi, ya kamata ku girmama Allah subhanahu wata'ala saboda yanayin yadda ya samar da ku da matakai daban-daban da aka bi kafin mutum ya fito a matsayin shi na ɗan adam. A mataki na farko, mutum wato an halicce shi daga Annabi Adam, an halicce shi, shi kuma Annabi Adam ɗin daga turɓaya, daga ƙasa. Daga nan kuma duka 'ya'yan Annabi Adam har zuwa ranar tashin alƙiyama an halicce su daga wato abin da ya shafi gudan maniyi, wanda yake shine mataki na farko. Daga nan kuma sai ya ƙara girma, bayan kwanaki 40 sai ya koma gudan jini. Daga nan sai ya ƙara komawa gudan tsoka. Daga nan sai a fara fitar da wasu daga cikin sassan jiki na ɗan adam har tsawon kimanin wata 9 ana wato halitta ɗan adam, ana ƙara mai abubuwa har ya cika ya zama cikakken ɗan adam. Daga nan kuma sai a wato fito da shi. Bayan ya fito daga cikin mahaifiyarsa, shi ma zai ɗauki lokaci mai tsawo, zai bi matakai daban-daban. Daga farko za a haifi ɗan adam ba wani abu da ke iya amfani a jikin shi, amfani mai wato amfani na a zo a gani, ko kuma ya amfani kanshi da hannu ko da kafa, duka ba zai iya ba. Abin da ke aiki kawai a jikin ɗan adam bai wuce watakila bakin shi da zai sha, wato da zai ci abinci ba, sai kuma abin da ya shafi watakila motsi da zai rinka yi da ido da kuma motsi da hannu. Yana cikin wannan mataki na rauni sai ya zo kuma ya fara yin ƙarfi, ƙafafuwansa su ƙarfi, hannayensa su ƙarfi da sauransu, har ɗan adam ya zo ya fara rarrafe, ya zo ya fara tafiya, ya zo ya fara wato gudu, ya kai mataki na samartaka. Daga nan kuma haka dai matakai daban-daban. Sai Annabi Nuhu yake tunatar da al'ummansa, yake cewa malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Me yasa ba kwa tsoron Allah? Me yasa ba kwa girmama Allah tattare da cewa ya halicce ku matakai bayan matakai? Wannan dalili ne na ku ƙara girmama Allah, ku ƙara jin tsoron shi. Wa qad khalaqakum atwara, Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqan. Annabi Nuhu ya ƙara jawo hankalinsu banda halittan da Allah ya musu, wanda shi ma dalili ne mai zaman kanshi. To ku kalli sama mana, ku kalli yanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya waɗannan sammai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai. Wa qad khalaqakum atwaran alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqan. Tibaqan shine ɗaya bayan ɗaya, ɗaya saman ɗaya, ɗaya saman ɗaya har zuwa sama ta bakwai. Kuma a tsakaninsu akwai tafiya mai tsawo, tsakanin ƙasa da sama ta farko akwai tafiya ta shekara 500, tsakanin kaurin sama na farkon ita ma akwai wato tafiyan shekara 500, tsakanin sama ta farko zuwa sama ta biyu akwai wannan tafiya na shekara 500, wanda duka waɗannan dalilai ne akan cewa lallai Allah shine wanda ya kamata a girmama, kuma shi ya kamata a ji tsoron shi, kuma shi ya kamata a bauta mawa shi kaɗai, babu abin tarayya tare da shi. Duka wannan ƙoƙarin nasiha ne da jawo hankali Annabi Nuhu yake yi ma al'ummansa da wani abu wanda suke iya gani, wanda suka yadda da shi kuma suke wato rayuwa a cikin shi. Yake cewa alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqan wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya ita wata a cikin waɗannan sammai guda bakwai ta zamana wata haske ce, wata annuri ce wanda ake ganin gari da ita a lokacin duhu. Wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja, ya kuma sanya wata, ya kuma sanya wato rana ta zama ita ce mafi haske wanda ke haskaka duniya a lokacin yini. Wato duka waɗannan ayoyi ne wanda duk wanda ya ɗaga kanshi sama ya san da su yana gani. Sai Annabi Nuhu yake ƙoƙarin jawo hankalin mutanensa akan cewa wanda ya halicci waɗannan abubuwa lallai ya cancanci bauta, ya cancanci a tsarkake shi, a ɗayan tashi wurin ibada, ya zama shi kaɗai ake bauta mawa, babu wani abin tarayya tare da shi. Alam waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Kuma kafin nan, bayan nan kai, bayan halittar sammai da ƙasai, sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsoro da ku daga cikin ƙasa. Wato Allah ya halicce ku daga ƙasa, wanda wannan aya tana magana ne akan asalin halitta wanda shine Annabi Adam, wanda daga Adam ne kuma kowane ɗan Adam, shi yasa ake cewa ɗan Adam, wato kowane mutum ya fito daga Annabi Adam. Shi Annabi Adam an halicce shi ne daga abin da ya shafi ƙasa. Saboda haka sai Allah yake cewa wallahu ambatakum min al-ardi nabatan thumma yu'idukum fiha. Bayan an halicce ku daga kan ƙasa, sai kuma a maida ku cikin ƙasan. Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Bayan an maida ku cikin ƙasan kuma sai a ƙara fito da ku. Wannan duka matakai ne wanda ya kamata ɗan adam ya yi tunani ya ƙara girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah yake faɗa a wani wurin yake cewa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga gare ta muka halicce ku, kuma a gare ta za ku koma, kuma daga cikinta za ku bulbulo, za ku ƙara fitowa ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine wallahu ambatakum min al-ardi nabatan thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata. Bayan kuma dukanku kun kasance daga ƙasa, sai kuma Allah ya shimfiɗa muku ƙasan, ya daidaita muku ita ta yadda za ku iya gudanar da dukkan al'amuranku na rayuwa akan wannan ƙasa. Za ku iya sarrafa ta, za ku iya maida ta yadda kuke so, ku yi gida a cikin ƙasa, ku yi gida a saman ƙasa, ku yi gida kuma ya yi sama. Shi ma duka wannan yana daga cikin sakharewa da yassarewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litaskunu fiha subulan, litaskunu minha subulan fijaja. Allah ya ce mun yi muku haka ne, mun sanya ƙasa ta kasance mai sauƙin kai a gare ku saboda ku bi ta, ku shiga a cikin ƙasa kuma ku yawo a kanta, ku nemi arzikinku, ku bi cikin layuka da cikin kwararo da duk wani wuri da kuke so ku bi a cikin ƙasa. Wannan kuna da dama ku je ku yawo ku nemi arziki a cikin ƙasa. Litasluku minha subulan fijajan. Qala Nuhu rabbi innahum asawni Wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Annabi Nuhu yake cewa bayan duka wannan wa'azi da na yi, bayan duka waɗannan hanyoyi da salo daban-daban da na bi wurin ƙoƙarin gamsar da waɗannan mutane, duka mutanen nan ba sa so su yi mun biyayya. Sai Annabi Nuhu ya ɗaga hannu yake faɗa ma Allah subhanahu wa ta'ala, qala Nuhu rabbi ya rabbi, ya Ubangiji na, innahum asawni, sun saba mun, wattaba'u man lam yazidhu maluhu, kuma suka bi wanda wato suka bi shugabanninsu, man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, shugabanninsu wanda suke da dukiya da 'ya'ya, wanda dukiyarsu da 'ya'yansu baya ƙara musu komi sai asara da taɓewa a duniya. Su waɗannan mutane da na kira sai suka bi waɗancan shugabanni saboda 'ya'ya da suke da shi da kuma dukiya da suke da shi, wanda wannan 'ya'yan da dukiyan su ne dalili da sababi na halakansu. Annabi Nuhu yake kai ƙara zuwa ga Allah subhanahu wataala, yake faɗa ma Allah cewa waɗannan ƙananan mutane, waɗannan mutane gama gari wanda nake kiransu zuwa ga hanya ta, ba sa mun biyayya, sun kasance suna ma shugabanninsu da'a ne, suna bibiyan tsofaffinsu da magabatansu. Sai Allah subhanahu wataala ya yi ma Annabi Nuhu wa'azi, ya yi ma Annabi Nuhu wahayi akan cewa za a ɗauki mataki a kansu. To amma kafin wannan lokacin Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bamu labari, kamar ya ci gaba da bamu labarin abin da Annabi Nuhu yake faɗa ko kuma matsaloli da yake ci gaba da fuskanta a wurin al'ummansa. Yake cewa wa makaru makran kubbara, kuma su waɗannan mutane nawa sun yi wani irin makirci, makirci wanda yake mai girma. Wa makaru makran kubbara. Qala Nuhu rabbi wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Makircin da waɗannan al'umma na Annabi Nuhu suka yi, musamman shugabanninsu, suna faɗa ma na ƙasa da su, suna cewa kada ku sake, la tadharunna alihatakum, kada ku sake ku watsar da wato abubuwan bautanku, waɗannan alloli naku, kada ku yi watsi da su. Wala tadharunna waddan, sai kuma suka fara lissafa su, irin su Wadd da irin su Suwa da irin su Yaghuth da irin su Nasran, duka waɗannan alloli ne da ake bauta mawa a zamanin Annabi Nuhu. Sai waɗannan shugabannin manya wanda suke jagorori suke faɗa ma mutan gari suna cewa kada ku sake ku ƙyale waɗannan wato alloli, waɗannan gumaka da kuke gani su ne za su isar da ku zuwa ga Allah, kada ku ƙyale su. Shi kuma Annabi Nuhu, kamar yadda muka ji a baya, yana kiran mutane ne zuwa ga abauta ma Allah wato shi kaɗai. Ani ibudullaha wattaquhu wa ati'un, shine kawai saƙon da aka aiki Annabi Nuhu, a bauta ma Allah kuma a mai biyayya a matsayinsa na manzo. Sai mutanen suka yi makirci, suke ma kansu wasiya akan cewa kada su bar waɗannan wato gingima gingiman gumaka. Annabi Nuhu ya ci gaba da ba da labari, yake cewa wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasran wa qad adallu kathira. Kuma waɗannan mutane sun halakar da al'ummansu halakarwa mai yawa, sun halakar da ƙananan mutane da suke tare da su, shine wa qad adallu kathiran. Haka kuma wasu malaman tafsiri suke cewa wa qad adallu kathiran, wato waɗannan gumakan sun ɓatar da yawa, sun ɓatar da al'umman da yawa da yawa. Ko ya zama ana magana ne akan gumaka, ko ya zama na cewa ana magana ne akan su shugabanni manya da ke cikin al'umman Annabi Nuhu, duka dai ma'anan yana komawa zuwa gaba ɗaya, wato ma'ana ɗaya ne, cewa waɗannan mutanen sun halakar da al'umma halakarwa mai yawa, sun halakar da adadi mai yawa na al'umman Annabi Nuhu. Wa qad adallu kathiran wala tazidi adh-dhalimina illa dalala. Yake addu'a Annabi Nuhu yake cewa ya Allah, kada ka ƙara ma azzalumai masu ɓatar da mutane face ka ƙara musu ɓata da lalacewa a duniya. Mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu naran falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Mimma khati'atihim, Allah subhanahu wata'ala yake cewa daga cikin wato dalilin laifi da mutanen Annabi Nuhu suka aikata, ughriqu, aka halakar da su ta abin da ya shafi ruwa, Aka nitsar da su dukkansu, aka halakar da su da ruwan dufana. Ughriqu fa udkhilu naran. Bayan an yi musu haka kuma sai aka shigar da su cikin wutan jahannama, aka shigar da su cikin wuta wanda ake azabtar da su a cikin kabari. Falam yajidu lahum min dunillahi ansaran, kuma ba su taɓa samun wani wanda zai iya taimakon su ba koma bayan Allah. Wannan shine sakamako da aka yi ma mutanen Annabi Nuhu sakamakon laifuka da suka yi. Kuma babban laifinsu da wannan aya ta zayyana mana ko wannan sura ta bayyana mana shine laifi na shirka da riƙe waɗannan abubuwan bauta wanda suka ƙirƙire su saboda su ɓatar da al'umma. Kuma bayan al'umma sun ɓace sai Allah ya fushi da su, ya halakar da su, ya turo musu da ruwa, ruwan ya halakar da su, daga nan kuma aka sa su a cikin wutan jahannama. Kuma Allah ya ce ba su da wani majibincin al'amari, ba su da wani mutum wanda zai iya taimakon su koma bayan Allah. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Annabi Nuhu yake cewa ya Allah Ubangiji na, ina roƙonka, ina fata daga gare ka, kada ka ƙyale wani daga cikin kafirai waɗanda suka ɓace, waɗanda suka ɓatar da bayinka, kada ka ƙyale ɗaya daga cikinsu. Wato kada ka ƙyale wani gida daga cikinsu ko wani mutum wanda zai rinka motsi daga cikinsu, ka halakar da su gaba ɗaya. Innaka in tadharhum yudillu ibadak, inda zaka ƙyale su ya Allah, inda zaka ƙyale su a sararin duniya suna wato rayuwa, yudillu ibadaka, za su ci gaba da batar da bayinka ne nagari. Wala yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara, kuma ba za su taɓa haifan wani sabon ɗa ba face wanda yake fajiri kuma wanda yake mai kafirci. Saboda haka Annabi Nuhu ya riga ya fahimci al'ummarsa ba za ta taɓa wato shiriya ba, wanda suka kafirce sun kafirce, wanda suka shirya su kuma sun shirya, sai dai waɗanda suke kan shiryan suna fuskantar barazanan ɓacewa da ƙoƙarin lalata musu aƙida daga waɗancan kafiran. Shi yasa Allah yake cewa in ka ƙyale su Allah za su ɓatar da bayinka na gari. Saboda haka Allah yana daga cikin rahama ka halakar da waɗannan mutane. Annabi Nuhu a nan wurin an haikaito mana cewa shine yayi wannan bayanin, amma kuma a cikin suratu Hud Allah ne ya masa wahayi, ya masa bayanin cewa lallai fa mutanen nan ba za su yi imani ba. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. An yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu akan cewa duk wanda bai yi imani ba daga cikin mutanenka to ba zai yi imani ba. Saboda haka ka tattara da kai da wanda kuka yi imani ku shiga jirgi saboda za a halakar da su. Wala in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wala tazidi adh-dhalimina illa tabara. Annabi Nuhu ya daga hannu yana addu'a yake cewa ya Allah ka yafe min, wali walidayya kuma ka yafe ma iyayena guda biyu, waliman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat, da kuma wanda ke tare da ni a cikin gidana muminai maza da muminai mata, Allah ka yafe musu. Wala tazidi zalimina illa tabara, su kuma azzalumai kada ka ƙara musu wani abu sai halaka da asara. Wannan ita ce addu'a da Annabi Nuhu ya rufe da ita, wanda addu'a ce mai kyau idan mutum zai yi addu'a ya wato tuna da waɗannan mutane da kanshi da iyalansa da kuma ragowar musulmai gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen wannan sura. Sai dai a gurguje ga lokaci yayi, daga cikin abubuwa muhimmai da wannan sura ta karantar da mu akwai muhimmancin abin da ya shafi istighfari. Istighfari sababi ne na saukar ruwan sama, sababi ne na yawan 'ya'ya, sababi ne na samun dukiya mai yawa. Saboda haka a matsayinka na mumini kakkamanta da istighfari. Manzon Allah ya kasance yana istighfari sama da so 70 a rana. Saboda haka da ni da kai mu ne yafi kamata mu rinka yawaita abin da ya shafi istighfari. Haka kuma a cikin wannan sura mun fahimci cewa magabata manya suna da tasiri mai yawa akan na ƙasa da su. Shi yasa idan za ka yi mu'amala da manyan mutane, ka yi ƙoƙari ka yi mu'amala da mutanen kirki saboda kar su ɗaura ka akan mummunan hanya. Kun ga dai yadda manya a cikin mutanen Annabi Nuhu suka yi tasiri akan ƙananan, suka halakar da su, wa qad adallu kasiran. Saboda haka a matsayinka na musulmi ka lura da wasu magabata za ka rinka mu'amala, saboda idan kai mu'amala da tsohon banza to zai ɗaura ka akan wato hanya ta banza. Idan kai mu'amala da tsoho na arziki, dattijo na gari, To lallai zai baka shawara ta gari, saboda Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa magabata sukan yi tasiri akan na ƙasa da su. Haka kuma a cikin wannan sura mun fahimci cewa wato zunubai sababi ne na halaka. Mutanen Annabi Nuhu sun yi laifuka da yawa, sai Allah ya halakar da su. Kenan idan ka cika saba ma Allah subhanahu wataala, zai iya zama sanadiya na lalacewarka a rayuwar duniya, sanadiya kuma na shiga cikin wutan jahannama a ranar tashin alkiyama. Allah muke roƙo ya rufa mana asiri, ya datar da mu, kuma ya sa wato mu yi amfani da waɗannan karatuttuka da wannan ilimi da Allah subhanahu wataala ya bamu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanmu kuma ya gafarta ma iyayenmu da 'yan uwanmu da musulmi maza da musulmi mata. Allah subhanahu wataala, waɗanda suka kauce a cikinmu, Allah ya dawo da su kan hanya, waɗanda kuma wato suke kan hanya, Allah ya tabbatar da su su ci gaba da tsayuwa akan abin da ya shafi addinin musulunci. Allah muke roƙo ya ƙara mana haske da wannan Alƙur'ani mai girma, kuma ya ƙara mana ilimin abin da ba mu sani ba daga cikin shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.